Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu na Best Brain Tutorial, wanda muke kawo muku tutorial na science subject under wannan channel tamu ta Sautul Huda. A yau za mu shiga cikin mathematics, inda za mu fara da topic na farko wanda ake cewa indices and logarithm. Ɗaya daga cikin muhimman topic na mathematics wanda duk mai koyon maths ana son ya ginu kuma ya fahimce shi, ya iya shi. To, abubuwan da za mu diba yau a cikin wanga topic na indices and logarithm ya kunshi abubuwa kamar: da farko za mu fara diba mi a meaning in indices, yadda ma'ana ta indices take ga maths da yadda muke iya fahimtar ta. Sannan sai mu dibi ma'ana akan kuma base da power, yadda sun ka kunshi ko kuma yadda ake bayanin base da power cikin indices. Sannan sai mu dibi misalai ko kuma example of index numbers, nambobi wanda index number, yadda ake hada su da yadda misalansu yake da yadda kuma za a iya aiki da su cikin maths. Then da ƙarshe kuma sai mu dibi laws of indices a cikin wannan bidiyo, inda za mu ga ƙa'idodi na indices, yadda ake amfani da su da yadda ake simplifying in nambobi da yadda kuma za a yi taka tsantsan don ka a yi kure domin saba ma maths. Za mu fara diba outline mu na farko kamar yadda mun ce, wato meaning of indices. So ga ka'ida ko kuma ga yadda ake son mutum ya fahimci indices, ga bayani kamar yadda mun rubuta ga allonmu: indices or index is a power raised to another number called base. Indices plural na, singular form ne muna cewa index. So in an ce indices, masu yawa kenan, index kuma singular. Is a power, na an yi amfani da kalmar power saboda ana nuna cewa rise to another number called base. Misalin da za mu lura a nan shi na nambobi guda biyu cikin maths. Idan muka gane su haka, za mu ga akwai babba, akwai karama. Ita karama wadda ita a sama ita muke ce ma power. Babba kuma wadda ita ta annan ita muke ce ma base. So ga ma'ana indices, ita wagga power wadda a sama ita muke nuhi da indices. Ita ake ce ma indices ko kuma power, wataran ma ana ce mata exponent, duk sunanta na. Haka ma nan muna iya ganewa, in mun gani za mu ga akwai wannan ita a base, ita kuma wagga wadda kamar yadda ma'ana ta ce muna rise to another number ita ake ce ma power. Again kuma nan ma muna iya gani muna da base, muna da power. So idan mun lura nan 2 ita a base, 3 ita a power, nan ma 4 ita a base, 3 ita a power, nan kuma 3 ita a base, 5 a power. Duk wa'anga su ne ake son mutum ya fahimta domin ya gane miya indices. Kenan cikin nambobin ga 3 nan ita a indices, nan ma indices, nan kuma 5 ita a indices. So any number rise to another number ita muke ce ma indices. To wannan abin yana da ma'ana ga maths, ba wai kawai na an ɗaya tsara shi na ba, a'a, akwai ma'ana. Wasu malaman maths sun yarda da cewa wannan kamar shortcut ne ko shorthand na writing in multiplication in number da ta yi multiplying da kanta da kanta. Misali, in mun ka ɗauki nan 2, 2 rise to the power of 3 yana da ma'ana. Mun riga mun san mi a base, mun riga mun san mi a power. So base nan 2, power kuma 3. Ma'anan wanga ga ka'idan maths, abinda aka nihi 2 times 2 times 2, wato 2 ta yi times da kanta har so uku saboda power inta is 3. So kenan wasu waɗanda suke son su yi kure nan suna aza idan an ce 3 2 power 3 abinda aka nihi 2 times 3. Wanga abin ba daidai na ba, saboda ga ka'idar indices duk number da a power tana nuna ita base ta yi multiplying in kanta ko so nawa power take. So nan da akwai 3 kenan 2 times 2 times 2. So maimakon 2 times 2 times 2, shorthand na rubuta wanga abin sai mu sa 2 power 3, wanda kuma shi ma yana da ma'ana idan mun tsaya mun lura. 2 times 2 times 2, misali 2 times 2 4, 2 times 2 2 times 2 4, 4 times 2 8. So final answer nan is 8. Kenan shorthand na rubuta 8 muna iya cewa 2 power 3 equals to 8. Wanga shine ma'anar indices. Kamar yadda mun ka gani ga 2 nan, haka ma ita ma 4 nan as base muna iya mata haka nan. Kenan nan za mu ga cewa misali 4 nan power 3, 4 ita a base, 3 ita a power ko indices. Nan ma'ana abin yana nuna kenan 4 times 4 times 4, tunda 4 power 3, power tana nuna mana 4 ta yi times har so uku.
Kaga shi ma yana da ma'ana, ma'ana yana nuna muna 4 times 4 zai ba mu 16, 16 times 4 kuma zai kama 32. So we have 4 power 3, 4 times 4, 16, 16 times 4 shi kuma zai ba mu, ina ga, 64. So kayi kenan nan shorthand na rubuta 64 shi a 4 power 3. Nan sai mu ce 64, the index number nashi is 4 power 3. So muna iya koma diba na 3 power 5 nan. Yan kallo, zan ba ku wanga dama ku gwada idan kun gane wanga da mun kai. Da fatan an fahimta. Ɗaya daga cikin abu mai mahimmanci a cikin darasinmu na yau under indices and logarithm, wannan shine index number ko kuma index form, wato misalai na nambobi, jerin nambobi waɗanda ake son mutum ya samu alaƙa da su, musamman in mun fara misalai akan simplification na indices. So waɗannan index number in ma'ana ga example mu za mu yi ta ganin su, kuma ana son mutum ya rinka riƙe su ko ya rinka tunawa da su don ko da yaushe in ya cimma example ya rinka sauri ya ƙare shi. Index number nan za mu ba da misalai daga 2, wato misali nambobi waɗanda 2 take iya zama index number yansu. Misali, idan mun ka ɗauki 2 power 2, za mu ga akwai 2 times 2 kenan ko? 2 times 2 zai ba da 4. Wanga shine index form na 4 kenan. Idan mun ka ga 4, in muna son mu mai sai index form ko index number, za mu ɗaya sa 2 power 2. Again, muna da misali na biyu, 2 power 3 kenan, shi kuma zai zama 2 times 2 times 2. Remember, nan base in mu 2 ta power 3 power, so 2 ta times da kanta har so uku kenan. An kuma 2 times 2 times 2 so uku zai ba mu 6, sorry, zai ba mu 8. Okay, then muna da 2 power 4, shi ma yana ɗaya daga cikin indices inda ake yawan gani idan ana example. Kuma 2 power 4 yana nuna 2 times 2 times 2 times 2 har so huɗu, saboda power in so huɗu na. Again, in ka buga da calculator ko da kanka, 2 times 2 zai zama kenan 4, 4 times 2 8, 8 times 2 16 kenan. So nan kuma muna da again 2 power 5 ko kenan, muna da 2, 3, 4 and 5. So 2 power 5 shi ma zai zama 2 times 2 so biyar kenan ko? 2 times 2 times 2. So ga 1, 2, 3, 4, 5. And in ka buga 2 times 2 times 2 times 2 times 2, wanga zai ba mu 32. Again, popular indices na 2 wanda aka aiki da shi, 2 power 6, shi ma yana yawan hitowa cikin example, kuma yana da kyau ka san ansa te ko ka san shi in ka gane. So 2 power 6, 2 times 2 times 2 times 2 times 2 guda shidda, 1, 2, 3, 4, 5, so times 2 6. And wanga in mun ka buga zai zama 64. Wa'yanga su am example indices na wato 2 waɗanda ka hitowa cikin example daban-daban. By now da mun ce indices na 8, muna iya cewa 2 power 3, 16, 2 power 4, 32, 2 power 5 da sauransu. Da fatan mun gane wannan. So muna iya shiga example na biyu. Maybe muna iya ɗauka 3 shi ma mu gani indices inda yake yawan hitowa da shi. Misali, akwai na 3 power 2, wanga mun san shi, 3 times 3, wanda shi na an 9. Sannan muna da 3 power 3, wanda shi a 3 times 3 times 3, wanda shi kuma shi na a 3 times 3 times 3, ina ga zai ba mu 27. Again, muna da 3 power 4, shi ma yana yawan hitowa cikin misalai daban-daban cikin indices. And kuma muna iya yi ne shi ma 3 times 3, biyu kenan, uku, huɗu. In ka buga zai zama 3 times 3 times 3 times 3 so huɗu, saboda power in mu nan so huɗu na. So zai zama kenan, ina ga, 81. Again, muna iya sa wanga, shi ma yana ɗan hitowa, duk da ba da yawa ba, amma yana da kyau shi ma ka riƙe. Duk abin da muke son mu tabbatar nan shi na duk lokacin da power ta hito cikin number, ma'ana base tana da power, ita wannan base in ta yi timesing ne, ba plus ba, ba minus ba, ba division ba, timesing na ta yi da kanta ko so nawa power ya nuna. So nan muna da kenan 3 times 3 times 3 times 3. Of course, tun da 5 na kenan za mu tsaya 3 ta biyar, 1, 2, 3, 4, 5. So nan zai zama 2, 4, 3. Wayanga su an mahi yawancin indices na 3 waɗanda ka hitowa. Kuma ba shi ke nuna ana iya tsayawa nan ba, ana iya ci gaba, but amma waɗanda sun yi yawan hitowa kuma an yi yawan sa su cikin example, wanda yana da kyau duk mu rirriƙe su ko kuma mu iya haɗa su. So haka ma muna iya na 4. Na 4 bai da yawa, shi ma muna iya sa shi. Muna iya cewa kila 4 power 2, wanda zai zama 4 times 4, and the answer 4 times 4 ina ga 16. Again, 4 power 3 shi ma yana hitowa, 4 times 4 times 4, shi kuma yana ba da 64. Ok, 64 kenan. 5 ma tana hitowa. Muna da 5 square ko kuma 5 power 2, 5 times 5, wanda shi kuma zai ba mu 25. Again, muna da 5 power 3, shi ma yana yawan hitowa cikin misalan indices, 5 times 5 har so uku saboda power mu is 3 ko. In mun buga kuma zai ba mu 5 times 5 25 times 5 125 ko kuma 125. Bari mu diba mu ga na sauran nambobi, tun da mun ga na 2, mun ga na 4, kuma mun ga na 5. Bari mu diba mu gani, amma ma muna iya ci gaba da na 5 saboda akwai wasu muhimmai masu hituwa. 5 tana da wani wanda a 5 power 4, wanda shi kuma ina ga zai zama kenan 5 times 5 times 5. Of course za mu sa so huɗu saboda power 4. In ka buga kuma ina ga final answer 5 times 5 25, 25 times 5 125, 125 times 5 625. So duk inda mun ga 625, of course in muna iya converting ne ya dawo indices, wanda shi na a 5 power 4. Then again muna da na 6, wanda shi ma bai da yawa. 6 muna iya sa 6 power 2, 6 times 6 mostly yana iya ba mu 36. Wanga shi an na 6 wanda yawan hitowa. Ina ga akwai saura, but amma wanga mun hisso ne saboda ya hi zama da sauƙi. Sauran nambobi ko da mun yi su suna ba da nambobi masu yawa haka. So amma dai 6 power 2 shi a indices mostly wanda ka hitowa na 36. Now again muna da na 7, shi ma muna iya sa guda 7 times 7, wanda shi da 49. Duk dai abin da muke son mu fahimta shi, a duk lokacin da mun ka sa ma base power, ko so nawa power ta hito, shi a adadin yawan da base in yayi times in kai ne. Nan da mun ka ga 2 kenan, so biyu za mu sa 7 base kenan. Nan da mun ka ga ma nan ma 2, 6 ta yi times so biyu. Nan da mun ka ga kuma 4, gashi mun sa 1 2 3 4, kuma in ka buga zai baka ansa. Shi ake son mutum ya kware wurin ganewa farko cikin indices. Now again muna iya ƙara ma 8 ita ma. 8 nan za mu samu 8 times 8, wanda shi kuma ina ga zai ba da 64. Again muna da na 9, wanda an 9 square, shi ma zai ba mu 9 times 9, 9 times 9 kuma zai ba mu 81. Muna iya sa na 10 saboda mu kai har 10 don mutane su ɗan gano yadda abubuwan suke. Muna da haka 10 times 10, wanga kowa ya san shi, zai zama 100. So duk su wa'yanga suna yawan nambobi wa'anda ka hito a cikin indices masu ɗauke da base da power, wanda duk inda mun ga wa'yanga, of course muna iya using da indices ko mu converting su su dawo muna haka. Yana da muhimmanci don yin sauran example na indices wanda za mu gani nan gaba insha Allah.